Shi kifi ne ya haɗiye shi kuma bai mutu ba, yana cikin cikin kifi, duhun cikin kifi, duhun kifi, duhun taɓo, duhun ruwa, duhu kan duhu. Ka san me fidda shi? Tasbihi. Yayi ta tasbihi a cikin cikin kifi. Falaula, da ba don annahu ya kasance kana minal musabbihina, cikin masu tasbihi, masu tsarkake Allah ba, lalabisa fi batnihi. Ubangiji ya ce wallahi Annabi Yunusa Ibnu Matta sai ya zauna a cikin cikin kifin nan ila yawmi ubasuna, har zuwa ranar da Allah zai tashi kiyama. Ashe idan mutum ya fada cikin jarabawa, me yake komawa? Allah. Idan ka kira Allah za ka samu waraka. Yanzu mutanen Maiduguri, masha Allah, daman garin addu'a ne, garin Qur'ani ne, garin ibada ne, masha Allah. Da ka ba mamaki dan Allah ya jarabe su da wani jaraba. Garin Qur'ani ne, jiha ce da aka fi ko'ina karanta Qur'ani da haddace Alƙur'ani da mahaddata Alƙur'ani. Sun gamu da jarrabobi da dama wannan gari mai albarka. Mutanen Maiduguri, sai dai ku gode wa Allah. Shekarun baya kun sha yaƙi, an kashe ku, an kashe 'ya'yanku, an kashe matanku, an rusa
Shekara da shekaru ban taɓa ganin yaran gidan ba. Kalas ma ni ban san kalas ba.
gidajenku, an ɗebe arzikinku. Garinku ya zama ba zai zaunu ba, an gudu an tafi an bar gari. Talauci ya zo garin, ba ci ba sha, mutane suna yawo. Har yanzu akwai mutanen da sama da shekara 10 suna zaune a gindin bishiya, suna gudun hijira, ba ranar tashi, ba gidan da za su zauna. Kullum suna bin layi ana ba su abinci sadaka. Ba gama wannan ba, yau ga ruwa ya zo ya ci gari sama da wajen kashi 40 na garin, kamar yadda wasu masana suke faɗa cewa ruwa ya handame shi ya cinye shi. Gidan talaka sai dai kuka, sai dai a zubar da hawaye. Ku yi haƙuri, wasbiru wasmudu, ku yi haƙuri, ku kafe, ku tsaya akan gaskiya, kar ku raba ƙafa. Wallahi Allah yana son ku, kuma wallahi Allah zai muku taimako, zai agaza muku. Ku yi haƙuri, ku koma zuwa ga Allah. Babu komai. Waɗanda suka fi kowa girma a wajen Allah ma Allah bai ƙyale su ba, su ne annabawa. Ga sunan duk abin da muke gani, ba abin da bai faru ba. Bilalu dukansa aka yi, ladanin annabi ne, shine babban ladanin manzon Allah, amma sallallahu alaihi wasallam, amma ya daku akan wannan addini duka har sai da ta kai kamar za a cire masa rai. Yana kira yana kira Sumayya, wa wa'aduka haqqun, wa wa'aduka haqq, alƙawarinka gaskiya ne, aljanna gaskiya ne, wuta ma gaskiya ne, annabawa gaskiya ne. Yace Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama shi ma gaskiya ne. Yana cewa ya Ubangiji mai juya zukata, ka juya zukatanmu akan da'a, kar ka sa mu barka. Yan uwana, shi jarrabawa da ibtila'i kissa ce mai tsawo. Tunda Allah ya saukar da la ilaha illallah a bayan ƙasa ake ta rayuwa cikin jarrabawa. Da haka sai mun yi haƙuri. An jarrabi annabi Nuhu, an jarrabi annabi Ibrahim, an jarrabi annabi Musa, an jarrabi annabi Isa, an jarrabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa jarrabawa wanda ya gamu da ita ta fi kowa, ba wanda ya sha wahala a hannun mutanensa irin annabi Musa. Shi da Allah ya jarrabe shi da Fir'auna da ya ce shi Allah ne, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Annabi Musa yana da'awa yana cewa Allah Allah, Fir'auna ma shi ma yana cewa shine Allah, yana fada da annabi Musa, ya fi annabi Musa ƙarfi, Yasa a kama Annabi Musa, aka bashi labari, innal mala'a ya'tamiruna bika fakhruj inni laka minan nasihin. Manyan mutanen wannan gari na Misra suna neman ka, suna maka shirya maka makirci, ina baka shawara ka maza ka fita ka bar garin nan. Haka nan Musa ya kama hanya da ƙafa ya bar garin Misra, ƙasar Misra, yana tafiyar ƙafa sai da ya tafi Madayana, tafiya mai mugun tsawo, nisan ya isa, har takalminsa sai da ya koke gaba ɗaya. Ya zo yana tafiya da ƙafa, ya tsallaka daji, ya tsallaka ruwa, ya jira ruwa ya wuce, sannan ya tsallaka kogi. Ya gudu saboda Fir'auna yana neman sa zai kashe shi. Ya je can yana cikin yunwa da talauci da buƙata. Haka yi ta rayuwa a Madayana. Ya je ya yi aiki, wani dattijo a garin ya ɗauke shi aiki shekara 10 yana ƙodago. Annabin Allah ya baro Misira yana da'awa fa, ya taho Madayana, ya samu 'ya'yan wannan dattijo 'yan mata guda biyu za su ɗebi ruwa, sun zo cikin maza suka koma gefe, ya ga kunyarsu ya taimaka musu. Bayan ya taimake su suka dawo, ɗaya ta dawo a ciki ta ce babanmu yana neman ka. Ya je shi, tsohon ya ce ka zo zan ɗauke ka aiki a nan, zan baka ‘yata, aikinka shine kamun shekara 8 kana min hidima, kana kiwon dabbobi, kana saran itace, kana wahala. Annabin Allah, shekara 8 za ka yi, zan baka ya budurwa guda ɗaya. Ya ce kai fa in atmamta asharan fa min indik, inda za ka cika shekara 10 ma wannan daga gare ka ne, wa ma uridu an ashuqa alayka, ba ina nufin in tsananta maka ba ne, da sannu za ka same ni cikin salihan bayi. Annabi Musa ya ce qala zalika baini wa bainak ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Ya kama aiki, ya ce baka da damuwa, wannan ni ne da kai, duk ajalin da na ga dama, ko shekara 8 ko shekara 10 na ga zan maka wannan aiki zan maka. Kafin ya taho wurin dattijin ya kwanta, yunwa ta dame shi. Qala rabbi, ya Ubangiji, ya ce abin da ka saka ma inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Malaman tafsiri suka ce yunwa yake ji, ya ce ya Ubangiji ina cikin buƙata gare ka, taimaka mini. Allah ya ɗauko shi ya zo yana aiki sai da ya shekara 10 yana ƙodago, annabin Allah. Kar ka manta bayan ya gama shekara 10 nan a Madayana, ina ya koma? Sai da koma a Misira, ya je tarar da Fir'auna, ya ci gaba da da'awa har Allah ya bashi nasara. Rayuwa a jarabawa take, Allah bai zai ƙyale mu ba, dole kowa da irin yanda Allah tabaraka ta'ala zai jarrabe shi. An cutar da shi a hakan mutanen suka yi taimai sharri, Yahudu ba su da kyau. Ai me yasa Musa yake lulluɓe jikinsa da al'aurarsa? Ai yana da ƙaba ne, yana da kumburarriyar al'aura. Allah ya kaddara ya je yana wanka a kogi, ya ajiye rigarsa akan dutse, dutsen ya ɗauki rigar ya gudu da shi, ya fito tsirara da itacensa yana saubi ya hajar, saubi suturata ya kai dutse, kawo min suturata, ya ruga da gudu tsirara. Jarrabawa ce Allah ya jarrabe shi. Mutanen garin suka gan shi bai da wata illa a al'aurarsa. Allah ya mai wannan jarrabawa don ya barrantar da shi da abin da ake sukansa a matsayinsa na annabi, cewa yana da wani ciwo na ƙaba ko ciwon al'aura. Haka ya tafi ya yi rayuwa cikin tsoro, cikin firgici. Zai je wajen Fir'auna ya ce ya Ubangiji ka taimaka min da ɗan uwana, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Haka suka tafi, ya je gaban Fir'auna yana wa'azi, yana ja masa aya, Haruna yana cewa eh gaskiya ne, yana taimakonsa. Fir'auna ba irin ta'addancin da bai yi niyya yayi wa Annabi Musa ba. Daga ƙarshen rayuwa ya bi shi ya ce sai ya halakar da shi. Yace qala faman rabbukuma ya Musa, wai kai Musa da kai da Haruna, wai waye ubangijin nan naku, waye wannan Allah naku mai mulki irin Fir'auna? Yana tinkaran Annabi Musa da Annabi Haruna, yana gaya masa wannan, wani irin tsoro Annabi Musa zai shiga da firgici. Annabi Musa yana jin cewa a gidan Fir'auna ya tashi, a nan aka rene shi, amma yau ga Fir'auna ya zama abin tsoro a gare shi. Haka ya ta haƙuri, haka ya gamu da jarabawa. Wallahi Annabi Musa bai kuɓuta daga wannan ibtila'i ba sai da ya tsallaka teku.
Sandansa ya ɗauka ya bugi teku, Allah ya buɗe masa hanya. Titi ya buɗe, Fir'auna ya biyo shi. Mutanen Annabi Musa suna kallon Fir'auna da mutanensa da dawakinsa suna bin su, har cewa suke yi inna la mudrakun, suna gaya wa Annabi Isa Musa an fa kusa a riske mu, Fir'auna zai kama mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Yace sam, Fir'auna bai isa ya iso mu ba, ina tare da Ubangiji na kuma shi zai shirya da mu hanya. Allahu akbar. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya jarrabe shi, rijiya aka jefa shi. Rijiya a ɗauke ka a wulla ka a rijiya, ba wai da itace, ai ba wai da igiya ba fa. Ya je idirka a rijiyar, sai Allah ya ba shi wani dutse, sai ya faɗi akan dutsen. Ga ruwa ga dutse, ya zauna akan dutsen. Ya zai yi? Allah zai kira. Duk wanda ya shiga tashin hankali ya riƙe Allah. A cikin rijiyar nan ba kowa sai ruwa mai mamakon yawa. Ya ta kiran Allah, Allah ya kawo wasu mutane suka jefa gugarsu. Fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bida'a. Suka jawo shi, annabin Allah ya riƙe guga, aka jawo shi, baya tsoron igiyar nan ta tsinke, Allah ne ya riƙe igiyar. Aka fito da shi, yana bawan Allah da Allah yake son sa, dan gidan Annabi Yaqub. Daga nan sai aka mai da shi ribataccen yaƙi, sai kasuwa. Yanda ake kasa dabbobi a ɗaure ana sayarwa, aka kai shi kasuwar bayi, aka ɗaure shi, aka zo ana saye ana ciniki. Qur'ani ya ce aka sayi Annabi Yusuf da araha bi samanin baksin da rahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahirin. Daga gidan, daga kasuwar bauta sai kuma ya koma aiki gidan sarki, aiki wa matar sarki, aiki annabin Allah yana aiki, yana yaron gida. Daga nan kuma ya fada makircin mata, jarrabawa. Matar gidan ta neme shi, ta nemi ta halakar da shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Allah ya alƙawari ya ce sai ya kare shi daga dukkan mummunan abu, jarrabawa. Daga nan ibtila'i sai gidan kurkuku kuma. Ma jaza'u man iyalinka da sharri illa an yusjana aw azabun alim. Aje a daure shi ko ai mai azaba mai radadi. Ke kika neme shi kuma kin ce a daure shi. Sarki ya ce a kai shi gidan kurkuku. Ya je ya zauna jikin kurkuku, duba jarabawa. Falabisa fi sijni bid'a sinin. Qur'ani ya ce yayi shekaru aru aru barkace a cikin gidan kurkuku. Wallahi tallahi gidan kurkukun yau ya fi kurkukun da Annabi Yusuf ya rayu a ciki. Ya yi haƙuri shekaru, ba shekara ɗaya ba fa a kurkuku, shekaru ya kama da'awa a ciki. Jarrabawa kala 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 da annabawan Allah suka faɗa, waɗanda su ne mafiya wato soyuwa a wajen Allah tabaraka ta'ala. Manzanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga jarrabawa cikin jarrabobi masu yawa da annabi ya faɗa ciki. Jarrabawa na abun tausayi. Annabi yana cikin ganiyar da'awarsa da wa'azinsa, Allah ya jarrabe shi, aka yi sharri wa matar da ya fi so a duniya. Aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, ya ce Aisha. To malamai suka ce daga nan duk abin da kake son sa to ka shirya kuma za ka samu jarrabawa akan shi. Wa ka fi so a cikin maza? Ya ce babanta. Kurin gari ya rikide, aka ce Aisha ta yi zina. Subhanallah. Ko kai a ce matarka mazinaciya ne. Ko ke a ce ke mazinaciya ne, ya za ka ji? Kuma gari ya ɗauka tsari. Ta ce sai da na yi wata guda hawaye bai ɗauke min ba. Manzon Allah shi ma ya shiga damuwa, kuma Allah ya riƙe wahayin.
Wata guda Allah bai saukar da wahayi ba. Ba sai an saukar da wahayi a warkar da matsalar ba. Jarrabawa, ibtila'i. Har sai da Aisha ta ce da shi, ya Rasulullah, kamin izini zan tafi gidan babana. Ya ce jiki. Kai, sai da manzon Allah ya zo yana shawara fi firaqi ahlihi, cewa zai saki na da Aisha, ya sake ta ne ko ya batta. Shawara annabi yana neman shawara zai sallama na Aisha akan jarrabawa, abin da aka faɗa wanda ba haka yake ba, sharrin munafukai ne kawai. Ta yi kuka, baban ta yi kuka, mahaifiyarta Ummu Ruman ta yi kuka, suka rasa inda za su sa kansu. Ba a samu warakan wannan jarrabawa ba sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nur: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min. Yanzu mu a Najeriya muna cikin jarabawa, jaraba mai yawa. In ka zo maganar talauci yana nan ba magana. Talauci, ga yunwa a wannan ƙasar, yunwa. Yanzu a duniya muna cikin ƙasar da take yunwa, amma kuma muna cikin ƙasar da muka fi kowa faɗin ƙasa na noma. Ga ruwa ya yi yawa har ambaliya, ga ƙasar noma, amma Allah ya jarabe mu, wasu sun riƙe ƙasar sun hana a yi noma. Talauci ya hana mu noma. Ga wurin da za mu shuka mu girbe, ga ruwa da za mu yi noman rani, ga ruwan sama, amma kuma yunwa tana kashe mu.